Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya karrama ɗan adam yayin da ya shar'anta aure a tsakanin jinsin namiji da mace. Ubangiji ya goranta wa mutane daga cikin ni'imomin da ya musu, ya ce wa ja'ala lakum min anfusikum azwaja. Ubangiji ya sanya muku matayenku daga gare ku. Da Allah ya so, da sai ya sanya matar mutum ta zama ba daga jinsinsa ba. Amma saboda ga rahamar Allah ne Ubangiji ya sanya matayenmu daga gare mu, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, wa min ayatihi an ja'ala lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Yana daga cikin rahamar Allah da ni'imarsa da ayoyinsa ya sanya matanku daga jinsinku domin ku samu natsuwa da su. Kamar yadda Allah Subhanahu wa ta'ala a cikin Suratul Nahl ya ce, wallahu khalaqa lakum min anfusikum azwajan wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafada. Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya halicci matayenku daga irin jinsinku daga gare ku. Sannan daga matayenku aka sanya muku ‘ya'ya da jikoki. Ba dan ni'ima da rahamar Allah ba, da ya so zai iya halittar matanmu daga jinsin dabbobi, ‘ya'yanmu daga wani jinsin na wasu halittun daban, haka jikoki a yi ta cakuɗa tsakanin jinsi daban-daban. Amma bisa ni'imar Allah sai ya sanya jinsin mutane su yi aure da jinsin mutane, jinsin aljanu su yi aure da jinsin aljanu, jinsin dabbobi su yi aure da jinsin dabbobi. Yo ba ka gani hatta a cikin dabbobin ma ɗan akuya baya auren tinkiya sai dai ya auri akuya ‘yar uwarsa. Haka rago ba zai auri akuya ba sai dai ya auri tinkiya ‘yar uwarsa. Haka sa ba zai auri raƙuma ba sai dai ya auri saniya ‘yar uwarsa. Wannan yana ɗaya daga cikin kamala da ni'ima ta Allah Subhanahu wa ta'ala wacce ya cika akan halittunsa. Amma kuma wasu kangararru daga cikin mutane sun fanɗare, sun kaucewa ɗabi'ar da Allah ya ɗora mutane a kai. Sun juyar da tunaninsu zuwa kan dabbobi, kamar yadda akwai shiri na musamman wanda ya gabata, wanda a cikinsa muka gabatar muku da wanda aka kama yana zina da akuya. Idan za ku iya tunawa, taken shirin shine yana zina da akuya bai san ana ɗaukarsa da waya ta sama ba. Idan baka ga shirin ba, ka shiga YouTube ka rubuta yana zina da akuya. Kana rubutawa insha Allahu za ka ga hoton wani mutum da akuya a gabansa. Kana buɗewa za ka ga shirin cikakke tare da yadda Turawa suke koyawa dabbobi zina, tare da wa'azi da tsoratarwa game da hakan. To a yau kuma insha Allahu ta'ala shirinmu zai gudana ne akan wasu mutane waɗanda suka auri dabbobi. Wancan shirin da ya gabata wasu mutane ne waɗanda suke zina da dabbobi. Waɗannan kuma wasu irin mutane ne waɗanda suke riya cewa sun auri dabba. An ɗaura musu aure da dabba, an yi biki kamar yadda ake ɗaura aure da mace da namiji a cikin Banu Adam, a ɗauki amarya a kai ta ɗakin mijinta. Haka waɗannan mutanen suka auri dabbobi. Daga cikinsu akwai wacce ta auri kare, daga cikinsu akwai wanda ya auri saniya, kai har da ma wanda ya auri mage. Za ku ga abin mamaki idan kuka kalli wannan bidiyon har ƙarshe. Wannan baiwar Allah da kuke gani wata mata ce a ƙasar Indiya wacce ita ma ta auri kare. Ga ta nan an fito da ita an zaunar da ita a gurin da za a ɗaura mata aure da angon ta kare. Wannan shine angon. Amaryar ta yi bayani ta bayyana cewa ba na murna da wannan auren. Ba wai na yi ne akan son raina ba. Wannan aure na yi ne saboda ƙabilata sun ce ba zan warke daga cutar aljanu da take damuna ba har sai na auri kare. Ta bayyana cewa sun ce da ita akwai mutane da yawa waɗanda suka shiga matsalar aljanu irin nawa, ba su warke ba har sai da suka auri kare. Sun ce idan na yi auren da karen zan samu miji wanda za mu rayu cikin arziki, za mu samu haɓakar arziki da yalwarsa, sannan kuma za mu rayu cikin tsayin kwana a cikin rayuwarmu. Babu shakka abin ya isa abin mamaki. Waɗannan da kuke gani mutanen ƙabilarta ne tare da ita yayin da suke murnar auren. Ga dukkan alamu amaryar gurguwa ce domin ɗauko ta aka yi. Mahaifin amaryar ya yi bayani kuma ya bayyana cewa mu muka matsanta mata ta auri kare tare da cewa ba so take ba. Mahaifin nata ya bayyana cewa al'adar mu ce haka, akan yi irin wannan kuma idan macen ta auri kare daga bisani sai ta fita ta auri irin mijin da take so. Idan ta aura za su samu arziki da yalwa, wannan ya faru da yawa. Nan ango ne aka fito da shi bayan an ɗaura aure, nan kuma amarya ce yayin da ake shirin ɗaura aure. Akwai mamaki, ku duba yadda aka yi wa wannan kare kwalliya, ku duba yadda jama'a ta taru maza da mata, yara da manya domin halartar kwalliya da ake wa angwaye a ƙasar Indiya. Ga amarya nan ana mata, can kuma ga ango nan kare ana masa. Akwai mamaki a lamarin mutanen. Babu shakka mutumin da ya nisa daga addinin Allah duk abin da ya aikata kada kai mamaki. Lamarin camfe-camfe abu ne da ya fi tasiri a cikin al'ummar da kafirai ne ko kuma jahilai ne ko da sun raɓa kansu da addinin Musulunci. Mun gode wa Allah Subhanahu wa ta'ala a bisa ni'imar Musulunci.
Nan gurin amarya ce take fitowa tare da angonta bayan an ɗaura aure a lokacin da za a tafi da amarya zuwa ga ɗakin mijinta. Nan ɗakin amarya ne. Ga amarya nan an shigar da ita ɗakinta tare da angonta. Daga cikin jawaban da amaryar ta yi, ta bayyana cewa akwai ranar da zan auri mutum. Ta ce inda rabo ma zan iya auren ɗan sarki, kuma ina nan ina jiransa zai zo. Wannan fa duk a ƙarƙashin camfinsu ne. Ta dalilin auren kare a karo na farko, daga bisani mace za ta samu miji wanda yake ɗan maɗaukaki. Babu shakka duk wanda Allah ya ɓatar ba shi da mai shiryarwa, haka lamarin Allah yake, duk mutumin da ya kangare masa sai Allah ya wulaƙantar da shi ta hanyar wofintar da tunaninsa. Yau in ba tsinuwar Allah ba, me zai kai mutum ga aurar kare irin haka? To nan dai ga amarya nan an ɗaure mata angonta a ƙofar ɗaki. Allah Ubangiji ya kyauta ya tabbatar da mu akan addinin Musulunci. Elizabeth, wannan matar da kuke gani ita ce Elizabeth. Ita ma ɗaya ce daga cikin fanɗararrun mutane waɗanda Allah ya wofintar da tunaninsu suka auri kare. Wannan da kuke gani karanta ne, gashi nan ta sanya masa kaya irin na angwaye, yayin da ita ma a jikinta ga kaya nan irin na angwaye. Ta auri karen ne saboda tsananin soyayyar da take wa karen. Tana raye tare da karen tsawon shekaru masu yawan gaske. Ta ƙaunaci karen so mai yawan gaske, a inda ta yanke shawarar cewa bari ta aure shi. Domin a cewarta karen ya fi mata amfani sama da dukkan mazajen duniya. Wannan duk yana cikin abin da muka ambata a baya, wa man yuhinillahu fama lahu min mukrim. Duk wanda Allah ya batar da shi, duk wanda Allah ya so ya wulaƙanta, to fa babu mai girmama shi har abadan abada. Haka Allah subhanahu wata'ala yake ta nuna mana ayoyinsa a wannan duniyar. Daga ciki shine irin waɗannan abubuwa da suke gudana akan kafirai, duk dan mu gode wa Allah bisa ni'imar imani da ni'imar musulunci wacce Allah ya mana. Alhamdulillahi ala ni'matil Islam. Wannan kuma wani matashi ne mai kimanin shekaru 17 wanda ya auri saniya. Za ku yi mamaki me yasa ya auri saniya? An kama matashin a cikin garken shanu yana zina da wata saniya. Dalilin haka ne yasa ƙabilarsa ta tirsasa masa auren saniyar. A bisa cewarsu tun da har ya ɓata saniyar, wajibi ne ya aure ta a bisa al'adarsu ta garin. Sun yi hukuncin cewa duk wanda aka kama ya yi zina da dabba, to dole wannan dabbar ta zama matarsa. Wannan kuma wata hamshakiyar mai kuɗi ce wacce ta tumbatsa a kuɗi, amma daga bisani ta je ta auri kifi. A cewarta babu abin da take so a duniya sama da kifin, saboda shekaru masu yawa takan kai masa ziyara a cikin teku. Nan amarya ce da angonta, Allah ya kyauta. To amma irin wannan auren babu shakka akwai wani nau'i na shashanci da neman suna. Dama shi Bature a kullum yakan so yayi wani abu wanda duniya za ta ci a kansa a ce gashi can ya aikata kaza, kamar yadda wasu daga cikin shashashai suke ƙoƙarin koyi da Turawa a cikin wannan. Kullum mutum so yake ya ɓaro maganar da za a yi ta cewa shine shine. Idan ba haka ba, har ta ina kifi yake da al'aurar da zai yiwu a ce an aure shi ko an aikata wani abu na mu'amala irin wannan tare da shi? Babu shakka akwai wata manufa tattare da yin hakan. Wannan kuma wani Ba'indiye ne wanda ya auri karya. Ya auri karyar ne saboda wata tsinuwa da ta faɗa masa a cewarsu. Dalilin kashe wasu karnuka guda biyu da ya rataye su, daga nan cutar shan inna ta kama shi. Sai wani boka ya bayyana cewa ba ta yanda za a yi wannan yaro ya warke har sai ya auri karya, domin tsinuwar karnuka ce take bin sa. Hakan ce ta sa dole iyayen wannan yaro suka amince suka yanke shawarar aurar masa da karya. Hakan ce ta kasance daga bisani an ɗaura masa aure da wannan karya domin ya warke. Shin ya warke ɗin kamar yadda suka faɗa? Wallahu a'lam. Sai dai ko da ya warke, kawai aikin shaiɗanu ne, dama su suka kama shi kuma ba za su rabu da shi ba har sai an yi abin da boka yake so. Domin da haka aljanu suke amfani suna dilmiyar da kafirai, suna dilmiyar da mushrikai da mabiya son zuciya. Allah Ubangiji muna maka godiya a bisa ni'imar musulunci. Shi kuma wannan wani bature ne wanda ya auri magensa, wai mage ya aura. Ya kasance yana kiwon wannan mage, sai ta kamu da wata rashin lafiya, sai likitoci suka ce ba za ta rayu ba. Daga nan yanke shawarar cewa a fara ɗaura musu aure tukun, gwanda ta mutu a matsayin matarsa. Subhanallah. Wannan kuma da kuke gani wata yarinya ce a ƙasar Indiya wacce ta kamu da wata cuta mai tsanani. Ita ma boka ya ce ba za ta warke ba har sai ta auri kare. Daga nan ne mutanenta suka tattaro dangi da 'yan uwa, aka nemo kare wanda ya ɓata kamar yadda bokan ya ba da umarni a nemo kare wanda babu mai shi, wato ɓatacce ne, a ɗaura musu aure sannan za ta warke. Saboda a cewar su matuƙar bata auri ɓataccen kare ba, babu shakka za ta yi ta zama a cikin wannan cuta har ta koma ga Allah. Muna wa Allah godiya a kowane lokaci da ya yi mu musulmai. Haƙiƙa musulunci shine addini na gaskiya.
Shi kuma wannan wani bature ne wanda ya auri karyarsa. A cewarsa duk duniya babu abin da yake so sama da karyar, hakan ce ta sa ya yanke shawarar ɗaura masa aure da ita. Wannan kuma wani mutum ne da yake kiwon godiya. Ya nemi a ɗaura masa aure da godiyar tasa domin a cewarsa duk matan duniya babu wacce ta kai ta kyau. Haka za ka yi ta ganin ɓatattun mutane kala-kala a wannan duniyar, duk wanda bai mutu ba kallo bai ƙare masa. Masu kallo, na gode da kuka ba da lokacinku ga tashar Alfurkan Walhuda TV. Sai dai kafin mu yi sallama, idan ya kasance wannan shine ziyararka ta farko a wannan tasha, ina baka shawara da ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Domin ta hakan ne kaɗai za mu iya sanar da kai a duk lokacin da muke gabatar da shirye-shiryenmu. Na gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.